Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Ba mu gushe ba dai muna tare da Dr. Hussein Magaji a cikin wannan shiri na. To likita, an ja hankali ko in ce an ja kunne dangane da abin da ya shafi shan magani da ka ko kuma sayan magani da ka, musamman su kuma masu sayarwa ɗin su kansu.
Na'am. Na'am.
To tambayar da za mu so mu yi, kamar yadda shi maudu'in namu ko kuma shirin namu akan inganta lafiyar marar lafiya ne.
Na'am.
Misali a gida ne, a asibiti, wajen shan magunguna da wajen dai samun masa da lafiya.
Na'am.
To sau da yawa za ka ga a asibiti ɗin ana ƙoƙarin a bashi magani, to amma sai ka ga wasu magunguna a ce sai dai a yi allura.
Na'am.
To a lokaci guda ka ga shi mara lafiya ya zo jikinsa lafiya lau.
Na'am.
To amma sai a huda shi a zuba masa magani.
Na'am.
To ya wannan ɓangare ɗin shi ma yana ɓangaren inganta lafiyarsa ko kuwa ya abin yake?
Na'am.
Dan za ka ga mafi yawan yara basa so, haka dai ake matse su a yi musu. Wasu manyan ma basa so, haka dai ake matsawa a yi.
Na'am. To yauwa, to kamar yadda muna magana ne akan shi inganta lafiyar marashi lafiya.
Ya abin yake? Inganta mara lafiya.
Wato kamar abin da ya shafi yin allura, kamar da ake magana, akwai za ka samu mara lafiya wanda bai son allura.
Eh. Allura. Ai kusan kowa ma.
Walau kowa, yaro ne, babba, wanda zaka shi akwai wanda zaka shi bai da matsala da allura, za a yi masa allura za ga bai damu ba. Haka wani yaron ma za a yi mishi allura ka ga ma ko kuka bai yi ba saboda bai wannan ɗin ba.
Haka ne. Haka.
So akwai kuma wanda bai son allura. So akwai maganin wanda zaka samu cewa shi maganin yana buƙatan a yi wa mutum allura ne a wannan lokaci.
Eh. To shi maganin.
Eh, saboda a lokacin da ake buƙata, ana buƙatan misali a samu a inganta lafiyan shi mara lafiya ne. Wata
To in sha haka ne, me bambancin allura da shan magani?
shi bambancin allura shan magani, wata akwai samun sauƙi.
Eh.
Akwai misali mutum yana fama, bari mu ɗauki misali kamar abin da ya shafi zazzaɓi.
Eh.
Za ka samu mutum yana fama da zazzaɓi, jikin shi yayi zafi da sauran abubuwa haka.
Haka.
So akwai za ga misali saukan shi zazzaɓin da ake buƙata, yana buƙata a yi mashi allura ne saboda ya zama cewa wannan abin, saboda allura ita tana shiga ne kai tsaye jikin jinin mutum.
Shi zazzaɓi. To.
Kaga aikinta yana tafiya ne ta cikin sauri, saɓanin magani.
Eh. Shi sai ya narke tukuna.
Shi sai ya narke, ya ɗan ɗauki tsawon wasu 'yan lokuta haka. So kafin ya bi jini.
Kafin ya bi jini.
To ita kuma wannan ana yin ta kai tsaye ne ta bi jinin mutum. So a lokacin da aka kawo mara lafiyan nan, yana buƙatan a bashi misali taimakon gaggawa, a bashi abun nan wanda zai sauƙar mishi da lafiya, rashin lafiyar nashi cikin gaggawa ne haka.
Mhm. Eh.
Wanda zaka za mu cewa dole ne sai an mishi wannan allura. Ko da akwai ƙwayan magani, zaka samu akwai magani wanda yake akwai allura, akwai
Eh, da haka za ka ga lokacin an ba mutum zaɓi.
an ba ta, yawwa, ko kuma magani wanda yake sosai.
A yi allura ko kuma magani wanda yake so sai
So amma kuma akwai lokacin zaka ga dole sai an yi allura.
ba za a ba shi zaɓin ba.
Saboda ita allura a yanayin jikin shi da likita ya duba ya ga, da shi likita ya duba ya gani, dole ne ya ga cewa alluran ne ya kamata a yi mishi. Wanda ke dole ne ya zama cewa an mai allura saboda ya samu sauƙi cikin gaggawa kafin ya zama da cewa ya kuma koma shan magani.
Haka ne.
So wannan ba wai yana nufin cewa an huda mutum ya zama da cewa kamar an yi ba a kuma kula da ingancin lafiyar shi ba ne. Wani abu ne ya shafi aiki ne na lafiya, kuma ana ƙoƙarin a inganta lafiyar shi ne.
Eh.
Saboda haka yana buƙatar a mai allura.
Eh. Shi huda mutum, huda mutum ɗin ma inganta lafiyarsa.
Shi huda mutum inganta lafiyar shi ne, yana buƙatar a mai allura, yana buƙatar ya sha magani ne. Wato wannan likita ne yakan duba.
Haka ne.
Idan likita, saboda abin da yawan muke yawan magana cewa idan mutum ya ji rashin lafiya ko wani abu na damun shi, ya ƙoƙarin ganin likitan shi, ya ƙoƙarin zuwa asibiti ya ga likita.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
To wannan abu yana daga cikin muhimmanci, saboda likita zai duba shi kamar abin da ake ce ma general assessment da nashi, zai primary examination, wato ya fara duba shi.
Eh. Mm.
Misali abin da shafi ya duba jikin shi ne, ya taɓa fatan jikin shi ne, ya taɓa hannun shi, ya gwada shi da wasu abubuwa, zai iya duba ya gani.
Eh. Haka ne.
Wato a lokacin da ya gama duba shi ɗin, ya yi dudduba yanayin jikin shi ya kamata, to a lokacin likita zai ga cewa wani magani ya kamata ya bashi.
Eh.
Shin allura ne ya kamata ya bashi?
Haka ne.
A'a, ko ƙwayan magani ya kamata ya amfani da shi.
Mm. Mm. Wanne ne yafi dacewa da shi?
Kaga duba shin da shi shine ya fi dacewa da shi. To amma idan mutum misali saboda shi ya yi ciwo amma ya taɓa zuwa asibiti, sai aka ce a wannan ciwon da ya yi kar a yi mashi allura, ƙwayan magani ya kamata ya sha.
Haka ne. Eh. Haka.
Sai wani mai irin shi sai ya samu ya fara sai ya ce mashi, a'a, ai na je asibiti ga irin maganin da aka bani in sha. Ba mamaki shi a wannan lokacin a ciwon shi ne aka ce ya sha wannan maganin, amma kuma ciwon nan ba zai ba maganin aka ce ya sha ba.
Mm. Mm.
Ƙila ba kalan maganin ya kamata ya sha ba. Ƙila kuma yana buƙatar ma allura ne. Ƙila ma yana buƙatar sai an kwantar da shi a asibiti ne.
Haka ne. Subhanallah.
So kaga a nan ba a kula da lafiyan shi mara lafiyan ba.
Eh. Shi mara lafiya ba, haka ne.
So abin da ya yi wannan ɗin kenan. Watan shi duk wannan aikin da zaka ana asibiti, watan tun an duba mutum ne zaka cewa abin da ya fi dacewa da shi kenan a lokacin a yi mashi ake masa a lokacin.
Eh. Ake masa.
Zaka cewa ko da ana ba ana mutum allura a asibiti, zaka ya kai wani lokacin da kuma zaka an tsaida alluran.
Eh.
Zaka ana mashi magunguna ne.
Eh, an koma bashi magunguna.
Zaka musamman idan mutum ya samu sauƙi, zaka an rage Yin wasu allurorin.
Mm.
Amma lokacin za ga wani ma ana buƙatar wasu allurorin, za ga shi a rana an mishi allurori guda uku, guda an mishi allura wani ba kala ɗaya ba a lokaci guda. Saboda a lokacin ana buƙatan cikin gaggawa ne ya samu wannan ɗin shi.
Haka. Cikin gaggawa ya sami sauƙi.
So idan ya zama da cewa ya samu wannan sauƙin, za ga an fara ragewa, sannan ma za ga an fara bashi magunguna zai sha kaza da sauransu haka ne.
Mm. Mm. Haka ne.
To za ga cewa hatta bin dokokin shan magani, za ga abin da muke magana a nan, idan yana asibiti su masu kula da jinya su suke bashi magani, wato su nurses kenan da suke, wanda zaka samu cewa su suna tare da shi.
Su suke bashi da kansu. Mm.
Kusan zaka samu cewa da abin da ya ƙunshi lafiyar nashi cikin kashi 10, kashi 7 yana hannunsu ne suke kula da shi.
Su suke haka ne.
Zaka samu cewa lokacin shan maganin da yayi, misali an ce ya sha da safe ne, ƙarfe 6 na safe ne zai sha maganin shi ko 7 safe ne, lokacin na yi za su ɗauko, za su kira marasa lafiyan su zo, mara lafiya ya zo a bi shi ko har gadon shi a ɗauki maganin.
Mm. Mm. Eh, magunguna a bashi.
Sannan kafin su bashi maganin, saboda kula da lafiyan shi, za su duba a cikin takardar shi me aka rubuta a bashi, wani irin magani aka rubuta a bashi, ƙwaya nawa aka rubuta a bashi.
Mm.
Sai sun duba sun gani, za su bi menene ka'idan da aka rubuta a jiki maganin yadda ya kamata a bashi, sannan a bashi guda ɗaya ya kamata a bashi ko biyu ne, sannan a rubuta a bashi, sannan a ɗauka a bashi, sannan ya sha.
Mm. Mm. Haka ne. Haka. Haka.
Haka ma da rana za su duba su gani, idan ya sha za a duba a gani ya sha.
Haka ne.
Haka ma da rana, haka da duk lokacin da ya kamata a yi mishi wannan abubuwan.
Mm.
Sannan za su duba jikin shi, ya jikin nashi yake a lokacin, jikin nashi ya samu sauƙi a ko kuma a jikin shi ya tashi, yana buƙatar ya ƙara ganin likita ne a canza mishi ko kuma maganin a biyan irin wannan abubuwan.
Eh. Eh. Mm.
So za su ba da wannan shawarar.
Duk dai za su ba da.
To ya kamata ko da a gida mutum yake, sai ya zama da cewa an sallami mutum ko da asibiti ne mara lafiya, ko yana gida ne, ko an ce ba a kwantar da shi ba amma an ba shi magunguna, yana gida ne wurin shan magani. So ya kamata ya zama ana kula da yanda yake shan magani.
Mm.
Shin ya sha maganin akan lokaci? Shin ya sha yanda ya kamata abin da likita ya rubuta mishi daidai ya sha ko ba daidai ba?
Mm. Haka ne.
Ko kuma ya sha maganin akan lokaci ne? Sannan kuma a yinka lura da shi cewa maganin da yake shan ya jikin yake. Idan an ga canji, misali bayan likita ya ce je ya sha magani ya samu sauƙi, sai a ga sauƙin bai wannan ba, sai a koma asibiti, a koma wa likita, a ga likita a ce mishi to wannan maganin da aka sha gashi gashi, amma ga jikin yadda yake har yanzu.
Sai komawa a ga sake ganin likita. Mm.
Likita zai ƙara duba shi, sai ya ƙara ba shi wani magani.
Haka ne. Bai dai kamata ya zamana an sha magani da ka ba.
Bai kamata an sha maganin da ka ba a ɗora ba.
Magani ya ƙare a sake siyowa a ɗora ko kuma abin, ko kuma in ya ce bayan kwana 2 ba a ga sauƙi ba a dawo, a kasa a ƙi dawowa.
Yauwa, idan da a dawo a kasa dawowa, sai a ce ai tunda an ba da magani iri kaza, bar ma mu je mu so mu ci gaba da sha.
Eh.
Ko kuma a dama ana so jikin ya sauƙi ne, likita ya ce a sha daidai, sai ya ce a'a ai jikin ma bai sauka ba, bari mu sha biyu ko bari mu sha uku uku.
Haka ne.
Lallai ba a haka. Ya kamata idan mutum ya sha ɗaya kamar ya bi ka'ida dokan da likita ya sa mishi, ɗaya ɗaya ne.
Mm.
Idan ya sha ƙwaya ɗaya ɗin, sai maganin ya ce bayan kwana 2 sai ya ga jikin nashi har yanzu kuma bai samu wani wannan ba, sai ya ƙara koma wurin likita, sai ya mishi bayani.
Yana da kyau a sake komawa ga.
An ba shi magani, ya sha maganin akan lokaci, kuma ga yanda jikin yake.
Haka ne.
Likita zai ƙara duba shi ya gani me ke damun shi, zai canza mishi magani, a'a zai ƙara mishi maganin da ya kamata.
Mm.
Duk likita zai duba shi ya ga abin da ya kamata ya mishi. Amma ba mutum shi karan kanshi kawai ya je wannan abubuwan ba.
Haka ne. Ya je ya ɗora. Haka ne. To da yake mun taɓo abin da ya shafi allura.
Na'am.
To me yasa za ka ga kusan a jikin ɗan adam an fi mai da hankali a yi masa allura a baya?
Na'am.
Wani lokacin kuma idan ta kama sai ka ga an ce a jijiya.
Na'am.
Tunda an ce jini take bi, me yasa aka zaɓi wannan ɓangarori ɗin a ce nan za a yi allura?
Eh, akwai alluran da ita kamar misali za ka ɗauki cewa alluran da aka yin ta misali a hannu ko a jijiyar mutum, wanda ita ana buƙatar kaga ita kai tsaye ne cikin jijiya, cikin jini take tafiya.
Mm. Eh, ita wannan kusan kowa zai fahimta.
Kowa zai fahimce ta.
Eh, amma wacce ake a baya ɗin nan ko kuma a hannu nan.
A hannu ita ma duk take mata jiki ne. Watan abin da ake magana a lokacin da ake shi irin wannan magani ya ta'allaka ne akan yadda ake son ma shi da ciwon jikin mutum yake, da ita ainihin farko wace irin allura ce, watan wani irin magani ne.
Eh. Haka ne. Eh.
Akwai maganin da ya zama cewa ana buƙatar ta shiga cikin jijiyar mutum kai tsaye, wanda za ta yi amfaninta.
Haka ne. Eh.
Yanzu misali kamar za ka ɗauki cewa mutum mara lafiya ne wanda ya shafi lafiyan abin da ya shafi taɓin hankali. Za ka same shi yana an kawo shi yana fisge-fisge, yana a ɗaɗɗaure ma misali.
Mm. Haka ne.
An kawo shi a ɗaɗɗaure, ba wai ya faffasa abubuwa, ya yana dukan mutane, yana wani abubuwa, mutane an ɗaɗɗaure shi. To a lokacin da aka kawo shi yana buƙatar a yi mishi mai alluran da za ta sa wannan abubuwan da yake yi ya daina.
Ya daina. Eh.
So amma ana so a lokaci guda a yi mai alluran
Ya zamana ta yi aiki.
ya zama ta yi aiki. So kaga ba ana buƙatar a mai alluran a baya ba ne, ana buƙatar mishi a yi mai alluran a jijiyan shi ne ta hannu.
To. Mhm. Haka ne.
Ta yi zamana cewa da an mai alluran ta bi jijiya, saboda ana mishi alluran za ta bi jijiyan shi, za ta fara aiki cikin minti guda, za ga shi kenan ta bi jijiyan shi, ta yi amfani da abin da ake so.
Haka ne. Eh. Ma'ana ta jijiyan ta fi saurin isar da abin da ake buƙata akan a baya.
Ta fi saurin isar da abin da ake buƙata akan a baya da ake wannan.
To me yasa ake yi a baya ɗin to shi?
Shi ma ta mana ba ta duk amfanin ta a jiki ne.
Jijiya take fuskan. Aha.
A ita ma tana bin jikin mutum ne, amma ita wannan tana bin jini ne kai tsaye.
Aha.
Mm, haka ne.
Saboda ta yi amfani wannan abubuwan. Saboda idan ka samu, za ka samu kaman za a ɗibi jini, za a ɗibi jinin mutum ne ta hannu ne, ta jijiya ne ake ɗiba, ba ta baya ba.
Eh, haka ne.
Saboda shi kai tsaye ana ɗaukan jijiyar mutum, yana amfani da jinin shi ne.
Mm.
Saboda an inda aka sa mutum, misali ko da wani cuta ne ya shiga ciki, za ka samu cewa ko da Allah ya kiyaye mutum sai ya samu hatsari, sai misali ya ji ciwo ko da sauran, za ka samu cewa abin da ba a so ya zama da cewa an samu shi wannan ƙwayoyin cutar da ake magana na tetanus ya shiga cikin
Mm. Jikin nashi.
jikin nashi, jikin ɗan adam.
Mm.
To musamman wanda ya fi wannan shine hatsari, shine za ga wanda yake shiga cikin jijiya nan da nan ya taɓa jini ya shiga cikin jijiyan mutum.
Hatsari. Mhm.
Za ka samu cewa shi nan da nan ya tafi ya bi jikin mutum. Saboda ita tana tafiya kai tsaye da jijiyan tana haɗuwa da tana yawo, jinin mutum kaga yawo yake a jikin shi.
Haka ne.
To nan da nan zai iya kai wannan saƙon.
Eh. To ai za ka ga ko da mutum ya yanke ko da ba kan jijiya ba ne amma jini ya fito.
Na'am. Jini ya fito, haka ne.
To ai jinin kaga kenan bai taƙaita ga jijiya ba haka.
Bai taƙaita a jijiya ba. Wata abin da muke magana watan shi ita jijiya za ka samu cewa ita tana tafiya ne, tana saurin aika da saƙo ne zuwa ƙwaƙwalwa da sauransu da sassan jiki, da sassan jiki gaba ɗaya.
Zuwa ƙwaƙwalwa da sauran sassan, sassan jiki gaba ɗaya.
Wanda za ka samu cewa da za a zuba ma abu a cikin kai tsaye za mutum a cikin jijiya, kamar da muke magana, mutum ya ɗauki ya yanke, sai wannan ƙwayoyin cutar suka shiga. Za ka samu cewa sun shiga ne amma sun ɓata wa mutum. Za ka ji an ce ai sai an yanke mishi gaɓa ko wani gaɓa na jiki saboda ya ɓata wurin.
Gaba ɗaya.
Amma da jijiya ne aka ɗauka aka zuba mishi a ciki, za ka kafin duk ya bi jikin shi ko ta ko'ina, saboda ya riga a lokaci guda nan da nan har ya kewaye jikin wannan ɗin.
Mm. Ya kewaye jikinsa.
So amfanin da yawan da ake irin wannan abu ake amfanin su wannan allurorin za ga ana yi kenan a cikin jijiyar mutum, wanda ana buƙatar ya isar da abin da ake so cikin gaugawa haka, cikin gaggawa jiki da sauransu.
Mm. Mm. Gaggawa a sassan jiki gaba ɗaya.
To kamar irin wannan mara lafiyan da na kawo wanda yake da irin wannan sabon, za ga da an mishi wannan abu, za ga cikin lokaci ƙanƙani ya zama ya kawo ya zama daidai.
Eh. Mm.
Ya zama cewa za ga ko an kawo shi a ɗaure ne, an kwance shi, an da mutane uku ba su iya riƙe shi ko biyar, amma za ga mutum biyu ko ɗaya ma zai iya riƙe, mutum ɗaya ma zai ɗauke shi ya riƙe shi.
Haka ne. Eh. Eh.
Za ga a lokacin ma neman taimako wanda za a riƙe shi yake,
Haka ne.
saboda nan da nan an mishi ya bi abin ya bi jikin shi, ya bi ko ina ta jikin shi.
Mm.
So kaga shi ita jijiya tana isar da saƙon da ake so na irin wannan abubuwan haka da wuri.
Saƙo da wuri. Haka ne.
Shine take ake wannan ɗin shi.
Shi ne ya sake amfani.
Shine ake wannan eh na.
Haka ne. To kamar abin da ya shafi batun sayan magani da muke abun nan.
Na.
Za ka ga wasu kamfanoni na magunguna suna tallan magungunansu a media, za a ce rediyo, talabijin haka su ce maganin kaza ne.
Na. Na. Na'am.
Amma idan ka sha ba ka ji sauƙi ba bayan kwana 2 ka tuntuɓi likita. Mafi yawan tallace-tallace haka za ka ji.
Na.
To kuma ga shi ana son mutum ya sayi magani ne ta hanyar abin da likita ya rubuta masa.
Na'am.
To ya zamu dubi ita su waƴannan tallace-tallace da ake yawan yi?
Na'am. Su wa'annan masu tallace su suna tallan magani ne a matsayinsu na kamfanin magunguna, kuma suna so su sai da maganinsu.
Haka. Eh. Haka. Abin da ya dame su kenan.
Ba abin da ya dame su kenan. Wata abin da ke magana su kamfani, kamar da aka sani kamfanin magani ne, magunguna, haɗa magunguna ne.
Eh. Eh.
Akwai likitocin haɗa magunguna a kamfanin, sun ƙware wurin haɗa magunguna, an yadda ita hukumar ƙasa mai kula da ingancin lafiyar mutane ta yarda da shi, ta yarda mutane su sha na farko kenan.
Eh. Babu. Eh. Haka.
Sannan ita hukumar kula da magunguna ta duba ta tabbatar cewa wannan maganin bai da haɗari, ta yarda kenan.
Eh. Haka ne.
So ƙa'ida shine cewa kowane magani akan rubuta amfanin shi da abin da yake a jikin shi.
Mm. Haka ne.
Za ga akan rubuta cewa wannan magani kaza ne kuma amfanin shi kaza ne. So idan suka zo, saboda su suna abin da ya shafi talla ne na sai da magungunan da suka yi, za su faɗi ingancin shi ne, cewa idan ka sha zai maka magani kaza.
Eh. Mm. Magungunansu.
Kamar yadda masana ne suka bincika suka ce shan shi idan mutum ya sha zai yi kaza, zai yi amfani na lokaci kaza na wuri kaza. Amma abin da ake magana akan shan magani shine ake buƙata sai da umarnin likita.
Mm. To shi wannan tallar da suke ai kaga mutum zai saya ne kawai ya sha ba tare da ya je ya ga likita ba.
Eh, ai tallan da suke ba sun ce mutum yawa tallan da suke ba sun yi bayanin kan cewa mutum ya idan bai da lafiya kawai je siya ba ne.
Tunda sun yi bayanin abin da yake. Eh.
Su suna magana akan idan mutum bai da lafiya idan ya sha,
Zai sa.
misali idan ya sha maganin bayan zai mishi magani wurin kwana 2, zai mishi magani kaza.
Eh. Eh.
Yanzu akwai wani magani da ake tallan shi da daɗewa, irin zaka ji ana tallan shi kamar a rediyo, zaka ce maganin shine kaza.
Eh.
Idan ka sha shi bayan kwana 2 baka ji sauƙi ba, ka tuntuɓi likitanka.
Eh. Eh. To kaga kafin a sha ba su ce a tuntuɓi likita ba.
Kaga abin da ake magana kenan. Ba kafin a sha ba sai a tuntuɓi likita ba da wannan sauransu.
Eh.
To amma ƙa'idan shan magani, abin da muke magana a nan kai shine cewa shan magunguna wa zaka samu cewa ƙasashe, ban san Ko yanayin dokoki na ƙasashen irin ƙasashen ba ne ya zama na cewa sun bar
Eh. Irin wannan tallace-tallace.
irin wannan tallace-tallacen. Saboda shi talla abin da ya shafi magani na lafiyar ɗan adam yana da ba tallan abinci ba ne, ba kuma tallan kayan sawa ba ne ko tallan abu ne wanda ya shafi lafiya.
Yauwa. Eh. Haka ne.
Saboda a nan abin da ya sa muke wannan magana, muna magana ne akan kula da lafiyar mara lafiya, inganta lafiyar mara lafiya.
Eh.
Saboda abin da mara lafiya zai ɗauka ya kai bakin shi a matsayin magani, wasan yana da muhimmanci.
Haka. Eh. Haka ne.
So saboda haka ita hukuma take da alhakin
Mm.
kula da wannan tallan, cewa mutum ya zo ya talla ya ce ai ka sha magani, idan ka sha magani bayan kwana zuwa kwana 2, idan shine baka ji sauƙi ba, sai za ka ga likita.
Eh. Haka ne. Sannan za ka je ka ma'ana kafin ka sha, kafin.
Kafin ka sha kenan. To kaga kafin ka sha, wa ya ce ka sha tukuna?
Haka.
Likita ne ya ce ka sha? To kaga misali wani a rediyo ne ya ce ma ka sha, kaga bai duba ka ba.
Ina. Eh. Ya ce in kana jin ciwon kai misali, kana jin ciwon kai, kana jin gajiya, kana waye, to in ka sha kaza za ka ji kaza, za ka ji kaza.
Ya ce in kana ci, na'am, kana ji ka sha, za ka ji sauƙi. So kaga misali abin da muke nufi, kaga misali bai bambanta da tallan da aka yi wannan magani ne na ake ce mai menene na zamani, da kuma bai bambanta da tallan da muke zaka a irin ƙasashen na maganin gargajiya ba,
Mm. Eh. Da kuma masu ɗauka aka faɗa.
da masu ɗauka a kafaɗa ba. Mai ɗaukan magani irin masu da magungunan na masu shi a rana kawai zai ce maka magani ne, ka ce kanka na ciwo, zai ce ma gashi sha wannan, wannan kaza sha wannan.
Haka.
Shi ba likita ba ne,
Eh. Ba kuma likitan magunguna ba.
ba kuma likitan magunguna ba ne. Watan ko da likita ne, babu yanzu mutum yanzu ya je asibiti sai ya je wurin likita kawai sai likita ya ce mishi ka zo mara lafiya ne, je ka sha magani kaza.
Mm.
Likita yana buƙatar ya auna, ya duba ka, ya tambayi lafiyar jikin mutum, me ke damun ka, me kake ji ko me ka ci, me jikinka ya haifar.
Haka ne. Eh. Haka ne.
In ma abin da ya shafi sai an gwada ka ne, sai an gwada mutum, sai an yi gwaje-gwaje a jikin mara lafiya.
Haka ne. Mm.
Idan ma sai ta kama ne kafin a ba mutum mara lafiya umarnin ya sha magani, idan ya gama ma sai an ɗibi jinin mara lafiya, an yi gwaje-gwaje, an tura ɗakin gwada magunguna, ai ɗakin gwada jini, sun gwada an duba an gane cewa ga cutar da ke damun mara lafiya, sannan a kawo sannan likita ya duba ya gani.
Mm. Mm. Haka.
Idan ya duba ya gani sai ya ce to wannan cuta ga cutar da ke damun mara lafiya kaza, sannan ga irin maganin da ya kamata ya sha.
Mm.
Kaga kai tsaye ba wai shi likita kawai saboda ya ga mara lafiya ba ne a gaban shi ya ce mishi yana fama da ciwo kala kaza sai ya ce mishi ya sha maganin ba.
Haka ne. Mm. Eh.
Ya yi gama auna shi, ya yi bincike, sai ya gane cewa yana buƙatar a ƙara ɗiban jinin shi a yi bincike akan jinin, gane cewa a gano cewa wani irin ma matsala ne ke damun shi na farko tukuna kafin ma a sha maganin tukuna.
Haka ne. Ya sha. Eh. Kafin a sha magani.
Kaga ba ana nufin cewa saboda ya je asibiti ko ya sha magani ba ne, ana so a bincike a gane ainihin me ke damun shi. Kaga sai an yi bincike, in aka gama shi likita ya duba shi ya gani, sai ya ba da dama ya ce a je a ɗibi jinin shi ko a ɗibi bawalin shi, fitsarin shi, ko a ɗibi bayan gidan shi, bayan shi, a ɗiba a gwada.
Haka ne. Mm.
Idan aka gwada aka gama wannan gwaje-gwajen za a kawo.
Mm.
A lokacin shi likita zai duba ya gani. Idan likita ya duba ya gani zai gani cewa to a wannan mara lafiyan ga abin da yake fama, ga cuta kala kaza ke, to cutan shi da yake fama shi magani kala kaza ya kamata ya sha, iri kaza magani ya kamata ya sha.
Mm. Haka.
Kaga a lokacin shi likita ne ya auna shi, amma bai ce me tunda baka da lafiya ba ina fama da kaza kawai je ka sha magani ba.
Haka ne. Eh. Mm.
Sai da aka bi, saboda me shi aikin lafiya kowane ɓangare na kula da jikin dan adam na lafiya, na harkar lafiya, yana da haƙƙi, yana da ƙwarewa a ɓangaren shi.
Eh.
Kamar da muke magana ba mutum ɗaya ba ne yake da alhakin kula da lafiyar mutum.
Gaskiya. Mm. Haka ne.
Masu wannan ɓangare da ya shafi gwada jinin mutum, su gano gwada lafiyar, su gano cutar da ke damun mutum, kaga suna da nasu ƙwarewa da nasu abubuwan da irin taimakon da za su iya yi a wurin inganta lafiyar mara lafiya.
Eh. Mm. Haka ne.
Kaga su suka ba da cewa sun gano ga ciwon da ke damun shi, ga abubuwan da ke damun shi.
Haka ne.
So idan a lokacin da aka kama likita zai rubuta mishi, sannan idan ya rubuta sai ya rubuta mai irin maganin da ya kamata saboda ga abin da ke damun shi.
Mm. Magungunan da ya kamata ya sha. Haka.
Likita shi zai rubuta mishi, sannan kuma zai tafi ɓangaren wurin likitan magani, shi kuma ya duba ya gani shin maganin da likita ya rubuta a lokacin nan ya dace ya sha wannan cutan, kamfanunuka iri kaza, magani kala iri kaza, maganin ma kala kaza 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 ne, a ciki wanne ne yafi da sauransu.
Mm. Ya dace da wannan cuta ɗin.
Duk kaga an duba an gani.
Haka ne.
Kaga misali ba mutum ɗaya ba ne.
Haka ne.
So balle kawai mutum misali sai ya buɗe a talla sai ya ce kawai in ka fana fama da ciwon kaza mutum ya je ya sha magani kala kaza.
Haka ne. Mm. Ciwon kai.
Wanda yana buƙatan kafin a ba mutum magani yana buƙatan a auna shi a wasu gwaje-gwaje ba kafin ya sha irin kalan wannan magunguna.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To ban san wane kira za a yi ga gwamnatoci kenan ko kuwa ya abun zai kasance ko kuwa shawara dai za a bayar kawai.
Na'am.
Dangane da irin wannan tallace-tallace ɗin tunda gaskiya suna shiga cikin al'umma kuma suna tasiri ga mutane kuma suna amfani da waƴannan tallace-tallace ɗin.
Na'am, kaman abin da ya shafi shi tallace akwai su kamar yadda ya zama da cewa akwai ita hukuma take da babban rawa da ya kamata ta taka a irin wannan ɓangarorin.
Eh. Eh.
Wani ka za ka samu cewa shi talla na magani ya sha bamban da tallan kayan abinci da tallan kayan sawa.
Haka ne. Gaskiya ne kamar yadda ka ce. Eh.
Watan shi tallan shi abin da ya shafi magani na lafiya yana buƙatan cewa ita hukumar lafiya ta yarda da wannan maganin ta inganta shi, amma ba da umarnin shan maganin ba a hannun mutum yake ba.
Ba a hannunsu yake ba.
Su kai kemis kawai, su tallansu kamar ya keɓanta ga masu shagunan magunguna.
Yana wurin likita ne. Yauwa, shi abin da ake ce musu suna promoting na product ɗinsu ne. Watan a turanci suna ƙoƙarin sai da kayan hajansu, suna ƙoƙarin sai da talla wannan ɗinsu ne. Watan kayayyakin da suka yi, misali kamfanin haɗa magunguna ne, sai ya ce maganin shi yana da zai iya tallan shi ya ce yana yin magani kaza, kuma maganin shi yana yin magani na ciwo kaza, yana yin magani ciwo kaza, yana yin magani ciwo kaza, yana da kaza, duk zai faɗa ingancin magani da sauransu.
Kayan da suka yi. Mm. Mm. Haka ne.
Amma ba da ƙa'ida ya ce cewa mutum ya sha, bai da hurumin, bai da daman yin wani abu sai likita yake daman cewa yake da daman ya ba mara lafiya irin maganin da ya kamata ya sha.
Eh. Haka ne. Wannan a taƙaice kenan.
Ba wannan a taƙaice kenan. Sannan su mahukunta, misali kamar abin shafi ƙasashen mu, watan akwai sakaci wanda ke zaka samu cewa daga ita kanta hukumar lafiya da ita kanta hukuma ta ƙasa da ita kanta hukumar lafiya da kuma yanayin da suke barin su irin wa'annan kamfaninnika ko kuma irin wa'annan masu sai da magunguna wanda yake suna yi.
Mm. Eh, gaskiya ne. Eh, eh. Mm. Mm. Masu saida magunguna aka faɗa yanzu.
Aka za ga ana sayarwa, wanda yake kuma cewa ba a kula da menene, kula da ingancin marasa lafiya.
Haka ne.
Za ka samu an je saboda shi likita ya duba mara lafiya ya ce ya sha magani kaza, amma da ya bar asibitin ba maganin da aka ce ya sha ya sha ba.
Mm. Mm.
Maganin da ya sha, maganin ma da idan ya sha zai ƙara mai cuta a jiki ne.
Subhanallah.
So kaga ya kamata a ce an kamar yadda zaka samu cewa irin asibitoci a wurin ƙasashe haka da suka ci gaba, zaka samu cewa duk ɓangaren asibitin da zaka je zaka samu cewa duk maganin da zaka siya a asibitin zaka ga akwai shi a asibitin.
Mm. Mm.
Duk kalan asibitin da ka je ba wani maganin da zaka nema wanda ba za ka same shi a cikin asibitin ba.
Eh. Haka ne.
Saboda sun ingantacce ne duk ko ina ma haka ne ingantacce.
Eh.
Amma zaka samu cewa saboda ma idan ka je asibitin da ka gama za a tura ka ɗakin inda zaka je ka sayi wannan magani na kalan wannan abubuwan.
Haka ne.
Saboda haka ga nan an kula da lafiyan
Eh, shi ma haka ne.
shi mara lafiya. So kaga wannan ita aikin hukuma ne, hukumar asibiti, hukumar ƙasa, wanda ke ya kamata a ce an sa ido, saboda shi harkar lafiya ya wuce ba harka ba ne na da aka yi harka na wani ɓangare daban, harka na rayuwar al'umma, na rayuwar 'yan ƙasa, kuma ya kamata a inganta da kula da lafiyansu.
Eh. Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Na'am.
To sai kamar yadda kuka bayyana ko kuma yadda muka sani cewa magungunan gargajiya sai kaga an ɗaga magani guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kaji an jero cututtuka kusan guda biyar, ƙila ma har su wuce haka.
Na'am.
A ce duk in aka sha wannan za a samu lafiya.
Na'am.
To haka abin yake shi ma a magunguna na zamani na bature? Sannan shi na gargajiya ɗin ya abin yake?
Na'am.
Hakan ne ko kuwa dai neman kasuwa ce kawai mutane ke yi haka?
Shi lallai wannan ba haka yake ba. Misali zaka samu cewa kamar abin da shafi magunguna wanda aka shi sa muka yi magana cewa an kai bincike a kan shi.
Eh, haka ne.
Watan shi wannan gargajiya na bature da aka samu, da kamar yadda ake kiran shi na bature, watan ba a ɗauka maka magani ɗaya a ce maka yana magani kaza, yana magani kaza.
Eh.
Zaka samu cewa an yi bincike an gano wannan maganin kalan magani yana maganin ciwo kala kaza ne.
Cututtuka daban daban. Eh. Shi kenan.
Amma idan mutum na fama da wani lafiya kuma zai je sai wani magani kala kaza ne. Shi sa zaka samu cewa watan magunguna suna nan daban-daban daban-daban, kala kaloli daban-daban da kuma ciwo kowane irin ciwo.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Watan zaka samu cewa idan da zaka je, mutum zai je asibitin ido sai a gwada shi a ce ga abin da ke mishi, zaka samu cewa duk maganin zai siya a asibitin abin da ya shafi matsalan ido ne.
Haka ne. Eh, eh. Mm.
Amma da zai tafi ya ce to yana fama da ciwon haƙori, to ba zai kuma samu maganin ciwon haƙori a asibitin ido ba.
Eh. Eh. Haka ne.
Saboda nan asibitin abin da ya shafi ido ne kawai, ba abin da ya shafi haƙori ba ne.
Ido ne kawai. Haka ne.
Haka ƙwaƙwalwa, ba zai samu maganin abin da ya shafi ƙwaƙwalwa a wannan asibitin ba.
Haka ne.
Kaga kowane rashin lafiya akwai magungunan shi.
Mm, gaskiya. Eh.
Ba ana cewa magani ɗaya zai yi ma ido, zai yi ma haƙori, zai yi ma ciki, zai yi ma ƙwaƙwalwa, zai yi ma ƙashi ba.
Eh. Haka ne.
Babu wannan. So abin nan muke magana kamar shi maganin gargajiya zaka samu cewa an ɗaga magani an ce yana magani.
Eh.
Akwai wani irin magunguna zaka ji an ce yana komai da ruwanka.
Wai komai da ruwan ka. Na'am.
Wani zaka ji ma akwai wani dutse da zaka ga dutse ne, zaka ji an ce ana tallan shi aka ce wai yana maganin komai da komai.
Eh.
Zaka ji ana mai kirari da sunan wata ƙasa, dutse ɗan gari kaza, zaka ji suna tallan shi.
Ikon Allah. To, to haka ne.
Za ga dutse ne fa wai in ka jiƙa shi a ruwa zai sha, zai yi maka magunguna. Ba wai ina magana cewa na ce maganin shi wannan maganin baya magani ba ne.
Eh.
Amma shin an yi bincike aka gano haka?
Haka.
To nan abin da nan ni nake so in ji hankalin kamar irin ƙasashen mu shine cewa su ta ɓangaren gwamnatoci ko kuma ɓangaren su masana harkar lafiya, watan akwai abin da ake ce ma sakaci ko kuma gazawa takaitawa ta ɓangaren su.
Eh. Eh. Ko taƙaitawa.
Ta ya zama cewa ya kamata a ce an samar da masana ta ɓangaren abin da ya shafi harkar lafiya na gargajiya, wanda za ka samu cewa an yi bincike akan maganin.
Haka ne. Mm. Gaskiya.
Saboda yanzu misali kamar nan idan misali mara lafiya yana da ra'ayin kamar yadda ake magana yana so ya sha magani na gargajiya, zai tafi chemist ne, watan pharmacist ne, wurin sai da magani ya je sai maganin gargajiya.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Amma ba za a ce mishi wannan maganin yana Maganin haƙori, yana maganin ido, yana maganin ulcer, yana maganin kamar maganin da ake tallan shi a ce na gargajiya ba, ba haka ba ne.
Mm.
Maganin gargajiya ne amma ba haka ba ne.
Haka ne.
Idan mutum ya je yana matsala, kamar ya je pharmacy na asibiti na maganin zamani, zai je ce yana fama da matsala na kaza, za a ɗauko mishi wannan maganin a ce gashi.
Eh. Mm. Haka.
Idan da zai faɗi ciwon wani ciwon, ba wannan maganin za a ɗauko mishi ba.
Wani daban za a ɗauko.
Wani daban za a ɗauko mishi, kuma maganin gargajiya ne. To me yasa aka samu wannan tsari?
Haka ne.
Tsari ne na ilimi wanda aka ba mutane.
Eh.
Amma kuma mu a can ƙasashen mutanen sai aka bar su, sai ba a ba su wannan ilimin ba. Sai aka bar su kuma kawai sai ga mutum ne wanda yake, ba wai na ce mishi bai san abin da ba wai bai sani ba, a'a.
Mm. Eh.
Maganin da yake talla ɗin zai yiwu yana da amfani. Amma me ba a yi bincike an gano cewa ayyukan da yake faɗi haka ɗin ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Amma zai ɗaga magani ɗaya sai ya yi amfani yana magani, yana magani kaza, yana magani kaza.
Kaza maganin kaza maganin.
Kuma duk a ko ya kan a ce ka sa ruwa ka juya shi kaza da sauransu haka.
Haka ne. Mm.
So kaga a wannan watan wannan akwai sakaci na ita hukumar lafiya da ya zama na cewa su ya zama na ba a mai da hankali ta fannin inganta su wannan ɓangare ba.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
Sai ya zama na an bamba mutane ne kawai su kara zuba mutane kawai, mutum in ya kawai ga dama sai ya ɗiye ta shiga ya ɗibo magunguna na irin na gargajiya kawai sai ya zo ya baza kawai ci gaba da shi ƙuƙƙulla a takarda kawai ci gaba da siya ma da mutane.
Haka ne. Mm. Eh.
Wani ma magungunan ma za ka samu cewa ba ma maganin ba ne, wani ma za ka samu har da garin katako kawai, garin irin katakon nan ne ko garin irin wani abin ne kawai magani kaza sai ya ce ba mutum magani kaza.
Subhanallah. Eh. Haka ta.
Kawai abin da aka mai da abin ba wai ana ƙoƙarin a inganta lafiyar marasa lafiyan ba ne, a'a kawai ana ma neman kuɗi ne da shi.
Eh. Eh, haka ne.
Amma kuma ba wai mun ce maganin su bai maganin gargajiya bai amfani ba.
Haka ne. Eh, baya aiki amma ya kamata a inganta shi.
Na'am, amma ba a bincike ba, a a bincike a gano shi.
Eh, a inganta shi.
Na'am.
To a gurguje yadda ana ɗaga mana hannu, to kuma me za ku ce dangane da haɗa magunguna? Misali mutum yana shan na gargajiya kuma ya ɗauko na bature ya ɗora. Dan wasu ma masu maganin gargajiya za ka ji suna batun kada a haɗa musu da na zamani irin haka.
Na'am.
To me za ku ce dangane da haɗa magunguna? Mutum ya ɗauko na zamani ya sha kuma ya je ya ɗauko saiwa sassaƙe ya jiƙa ya ƙara haka, ya abun yake irin wannan?
Eh to, eh lallai ba wannan ba bai daga cikin tsari na abin da lafiya.
Tsari na shan magunguna inganta lafiya.
Shi kamar yadda muka yi magana cewa shi mara lafiya yakan bi umarnin da likita ya ce mai sha ne. Shin likitan shi ne ya ce mishi ya haɗa na gargajiyan da na zamanin a lokaci guda?
Mm. Eh. To in ya je ga wannan likita, ya je ga wannan likita lokaci guda.
Idan ya je ga likita, ai abin da ake magana, idan ya je ga wani likitan zai ce mishi, ya ce mai ya fama da ciwo kaza, ya je ya ga wani likita kaza yana shan magani kaza.
Eh.
Zai tambaye shi ya taɓa shan magani?
Aha, ya kamata yayi haka.
Wani magani yake sha?
Haka ne.
Ya ciwon yake?
Eh.
Yau ya fara zuwa asibiti da za a yi mishi wannan tambayoyin. So kaga zai tambaye shi to ya gane cewa ga maganin da yake sha.
Eh, gaskiya ne. Mm.
Zai duba ya gani to maganin da yake sha ya mai amfani da ko bai mai amfani ba.
Eh.
Zai ci gaba ba shi shawara ne ya ci gaba da shan wannan maganin ko kuwa a'a likitan zai canza mishi magani. Ba a lokaci guda likitan kuma zai ce mishi ka sha wannan maganin kuma ka sha wannan maganin ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
Ƙila yana gaggawan neman lafiya.
So haka ne.
To kuma lokacin namu dai kusan a nan ya kawo mana ƙarshe haka.
To insha Allah.
Insha Allah to muna godiya bisa wannan abin nan bayani gamsassu da kuma tanadi da aka yi mana na wayar da kanmu da kuma kan masu kallon mu dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya ta ɓangaren musamman abin da ya shafi amfani da magunguna. Dokta, muna baka fatan alkhairi da godiya ta musamman. Masu kallon mu, wannan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Muna fata an ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma muna fata shawarwarin da likita ya bayar za a yi aiki da su a aikace kuma za a isar da su duk ga inda ya dace. Ma'ana ya zama na mu ma masu ba da shawara ne a tsakaninmu a junanmu. A nan nake cewa madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.